Wani gagarumin lamari mai cike da ruɗani da ke barazana ga tattalin arzikin duniya baki ɗaya, sannan wani mataki da zai iya sauya fasalin kasuwannin mai a faɗin duniya na tsawon shekaru masu yawan gaske, wani sabon tashin hankali da ba a taɓa zatonsa ba ya kunno kai. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ta ɗauki wani tsatsauran mataki na raba gari da kuma ficewa daga ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta duniya, OPEC, da ma sauran ƙawayen ƙungiyar. Wanda wannan mataki ya jawo wani babban koma baya ga wannan ƙungiya mai ƙarfin faɗa aji. Sannan ya zama wani babban ƙalubale ga ƙasar Saudiya, wanda ita ce ke yi wa wannan ƙungiyar jagoranci. Sai dai abin da ke bayan wannan lamari ya fi batun maganar ɗanyen mai kawai. Labari ne na sauyin ƙarfin iko, yanke ƙawance da kuma tsarin wani yaƙi da ke barazana ga makomar tattalin arzikin duniya. Wanda wannan shine abin da mutane da dama ba sani ba game da sabon fasali ko babin da duniya ke shiga a halin yanzu. Wannan ƙungiya ta OPEC, wanda a turance take nufin Organization of the Petroleum Exporting Countries, wata babbar ƙungiya ce ta gwamnatocin ƙasashen duniya da aka kafa ta tun a shekara ta 1960, sannan babban ofishinta yana can birnin Vienna na ƙasar Australia. An kuma kafa ta ne da nufin tsara manufofi da daidaita farashin mai a faɗin duniya baki ɗaya, sannan da tabbatar da cewa babu wata tangarɗa a kasuwannin mai. A taƙaice dai, OPEC tana aiki a matsayin wata gamayyar masu sai da mai da ke da cikakken iko wajen takaita ko ƙara yawan man da ake haƙowa domin yin tasiri kai tsaye a farashin man fetur na duniya baki ɗaya. Suna da wani gagarumin ƙarfin faɗa aji wajen sarrafa farashin makamashi da kowace ƙasa ke dogaro da shi. Don haka ficewar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi bayan shafe shekaru 60 cur tana kasancewa memba mai ƙarfi a cikin ƙungiyar, kuma a matsayinta na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa haƙo mai a duniya, zai zama wani gagarumin rashi da zai girgiza tubalin wannan ƙungiya. Tsawon shekaru da dama, ƙungiyar ta kasance mai daidaita kasuwannin mai na duniya tare da ba da kariya ga farashin mai ta hanyar kula da yawan ɗanyen man da ake sakawa a kasuwa. Sannan wannan ficewar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan wata babbar alama ce da ke nuna yadda yaƙin da ke gudana tsakanin Iran da Amurka zai ci gaba da sake fasalin kasuwannin makamashi na duniya na tsawon shekaru da dama masu zuwa. Wannan mataki ba mataki ba ne da aka ɗauka a dare ɗaya kawai, domin a baya Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sha yin magana kan ficewarta daga wannan ƙungiya ta OPEC, sakamakon wata daɗaɗɗiyar takaddama da rashin jituwa da ta jima tana wanzuwa tsakaninta da ƙasar Saudiya. Wani saƙo da ministan makamashi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya wallafa a shafinsa na X, Suhail ya bayyana dalilinsu na barin wannan ƙungiya, inda ya ce matakin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ɗauka na ficewa da ƙungiyar OPEC yana nuni ne da wani sauyi da ke jagorantar manufofi wanda ya yi daidai da tushen tsarin kasuwa na dogon zango. Muna mika godiyarmu ga ƙungiyar OPEC da ƙasashe mambobinta bisa gwamman shekaru na kyakkyawan aiki tare. Za mu ci gaba da kasancewa masu jajircewa wajen tabbatar da tsaron makamashi ta hanyar samar da kayayyaki masu inganci kuma marasa fitar da iska mai gurɓata muhalli, yayin da muke ci gaba da tallafawa wajen tabbatar da kwanciyar hankalin kasuwannin duniya. Sai dai tambaya a nan ita ce, shin menene ma'anar wannan gagarumin mataki a cikin kwanaki ko kuma 'yan watanni masu zuwa? Sannan kuma shin wannan lamari zai iya kawo wani sauyi nan take? Wanda a bayyane yake cewa wannan yana nufin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba za ta ƙara aiki a ƙarƙashin ƙa'idojin da aka ƙayyade na yawan man da kowace ƙasa za ta haƙo ba, wanda ƙungiyar ta OPEC ke ƙaƙaba wa mambobinta. Maimakon haka, a yanzu UAE za ta riƙa cin gashin kanta wajen ƙayyade yawan man da za ta haƙo a kowace rana. Sannan wannan zai danganta da irin ƙarfin da take da shi da kuma yanayin da kasuwar mai ta tsinci kanta a ciki. Wanda wasu rahotanni sun alakanta wannan ficewar tata da wani buri da take son cimmawa. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa an kakaba mata takunkumin fitar da mai wanda bai wuce ganga miliyan 3.400 ba a kowace rana. Ita kuma tana son ta riƙa haƙo ganga miliyan 5 zuwa nan da shekara ta 2027, wanda wannan wani babban buri ne na tattalin arziki wanda ƙa'idojin OPEC suka hana tabbatarsa a baya. Sannan wannan ficewar ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta zo ne bayan shafe shekaru ana ci gaba da gurguwar dangantaka.
Da rashin jituwa da jagoran ƙungiyar ta OPEC, wato makwabciyarta Saudiya. Wannan rashin jituwa bai tsaya kawai kan manufofin yawan man da za a haƙo ba, har ma da gagarumar gasa ta neman ƙarfin iko da tasirin siyasa a yankin Gabas ta Tsakiya. A baya ƙasashe biyun sun sha yin saɓani da yin karo da juna a lokutan taron ƙungiyar ta OPEC da kuma ƙawayenta, wato OPEC Plus. Sai dai amma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta jima tana neman zuba sabbin kuɗaɗe masu ɗimbin yawan gaske a matsayin jari domin ƙara ƙarfinta na haƙo ɗanyen mai. A ɗaya ɓangaren kuma, gwamnatin Riyadh, wato Saudiya, ta kasance tana matsa lamba ga ƙungiyar gaba ɗaya da ta riƙa rage yawan man da take sakawa a kasuwa domin farashin ya tashi. Irin wannan rashin jituwa ne ya taɓa sanya gwamnatin Abu Dhabi ya zama saura kaɗan ta fice daga cikin ƙungiyar a baya. Sai dai wannan ƙuduri nasu bai cika ba sai a wannan lokaci. A ɓangaren abin da zai faru a kasuwa kuwa, tasirin wannan ficewar zai iya zama takaitacce. Dalili kuwa shine yaƙin da ke faruwa tsakanin Amurka da Iran yana ci gaba da shaƙe hanyoyin fitar da ɗanyen mai daga mashigin tekun Fasha, wato Persian Gulf, wanda wannan mawuyacin hali na yaƙi ya tilasta wa ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Saudiya, Iraki da ma wasu ƙasashen yankin su rage yawan man da suke haƙowa ba tare da shiryawa ba. Amma sai dai wani abin lura shine rashin kasancewar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a cikin ƙungiyar OPEC zai iya haifar da wani gagarumin ruɗani kuma ya raunana ƙarfin ƙungiyar baki ɗaya a idon duniya. A halin yanzu ma ƙasashen da ke haƙo mai a yankin Gulf suna fama da wani babban ƙalubale na jigilar man da suke fitarwa zuwa kasuwannin duniya, wanda ke wucewa ta mashigin Hormuz, wanda wannan wuri, kamar yadda kowa ya sani, wata hanya ce da bata kai ta kawo ba, amma ta wurin kaso 1 daga cikin 5 na ɗanyen man fetur da kuma iskar gas, wato LNG, na duniya gaba ɗaya ke bi. Sakamakon mummunan rikici da tashin hankalin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da Amurka, an samu yawaitar barazana da kuma hare-haren kai tsaye da ake kaiwa kan jiragen ruwa masu ɗauke da mai a mashigin na Hormuz, wanda a al'adance, duk da bambancin ra'ayi da ake samu, wannan ƙungiya ta masu sayar da mai tana ƙoƙarin nuna haɗin kai a idon duniya. Amma yanzu barin wannan ƙungiya da UAE ta yi ya lalata wannan haɗin kai nasu wanda suka jima suna mulkar duniya da shi. A gefe guda kuma, fararen hula da al'ummar da ke rayuwa a yankin na ci gaba da fuskantar wani yanayi na matsanancin fargaba da rashin tabbas sakamakon ci gaba da rikice-rikicen. Rahotanni sun nuna cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wacce ita ce babbar ƙawar gwamnatin Washington a yankin, sannan kuma cibiya ce ta kasuwanci ga duniya baki ɗaya, ta soki sauran ƙasashen Larabawa maƙwabtanta. Tana zargin su da rashin yin abin da ya dace wajen ba ta kariya daga hare-haren da Iran ke kaiwa akai-akai a tsawon wannan lokaci na wannan rikicin. Wanda wannan tsoro na hare-hare kan jiragen ruwa da kuma tashin hankalin yaƙi tsakanin Amurka da Iran ya sanya rayuwa ta yi matuƙar tsanani, inda kasuwanni ke fuskantar barazana a koda yaushe. Sai dai a gefe guda akwai wani lamari da ya fi komai jan hankali a cikin wannan dambarwa. Wannan ficewa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi daga OPEC wata babbar nasara ce ga shugaban Amurka Donald Trump. A baya Trump ya sha zargin ƙungiyar ta OPEC da tatsan sauran ƙasashen duniya da kuma zaluntar su ta hanyar ƙara farashin man fetur ta hanyar da sam bata dace ba a cewarsa. Sannan Trump bai tsaya nan ba, ya danganta batun da tallafin soji da Amurka ke bawa ƙasashen yankin Gulf da kuma batun farashin man fetur a duniya, wanda wannan yake nuni da yadda siyasar duniya ta gauraya da batun tsaro da kuma tattalin arzikin ƙasashe. Yayin da duniya ke ci gaba da kallon abin da ke faruwa a wannan yaƙi mai cike da rikici, tambayoyi masu yawa na tasowa daga al'umma da kuma masu fashin baƙi. Shin yaya kasuwannin duniya za su ɗauki wannan lamari bayan ficewar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa? Kuma shin wanne irin gagarumin tasiri wannan zai yi kan farashin mai da ya zama dole a yi amfani da shi kullum? Kwanaki masu zuwa za su bayyana mana zahirin abin da zai faru. Duniya tana tafiya cikin sauri, kuma ƙarfin iko yana canzawa daga hannun wannan zuwa wancan. Abubuwan da ba a taɓa zato ba a yanzu ana ganin suna faruwa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.